Wallahi mama, yawan yawace yawacen nata ne bana so. To shi yasa kawai na gaya mata cewa ta zamanta a gida, bana son wani fice-fice.
Dan Allah Alhaji kai haƙuri. Ba abin da ya ja mana illa talauci.
A dukkanin abin da mutum ya yi wa matarsa kamar ya yi wa kansa.
Gwagwarmaya mai hawan farashin hautsini.
Kin ga inda fatan ki yake wani sheƙi kuwa?
Nutsuwar mace shi yake bata miji.
Su wannan ɗirka ɗirkan matan da ka ajiye a cikin gidan nan, ya za ka yi da su?
Da niyyar alkhairi na ɗauko su.
Subhanallah.
Sai ka ce wani yaro?
Yaro ne ni a wajena. In ke bai miki ba ni ya mutu.
Magama Gumau Investment suke tallan wannan sabon shiri, Ƙarfen Ƙafa.
Na zo ne domin in bayyana maka soyayyar da nake maka, saboda na ga gidan nan kowa ya yi bacci.
Dama ke ce kike bibiya ta?
Wallahi na fahimta Hamida son ka da ƙaunar ka. Wallahi duk abin da ka ga nake maka, kishin ka kawai nake yi. Tunda nake a duniya, ban taɓa samun namijin da ya kwanta min a cikin rai irin ka ba. Don Allah ka tausaya min.
Ki ji tsoron Allah, ki tuna cewa in kin ci amana ba a yafe ba.
Tabɗija, ba fa na gajiya fa da kallonsa.
Ka san ba zan iya bacci ba ban ga dawowanka ba. Tun ma kafin wani abu ya fara shiga tsakanina da kai.
Lalle abin da ake gaya min gashi ya tabbata.
Wai Fadila ne take son mijina.
Ai sharrin shedan ne.
Babu ruwan shedan a cikin wannan magana.
Ni dai dan Allah kai haƙuri ka ƙyale yaran.
Komai kai da jaki.
Ba wanda baya son jin daɗi.
Shikenan, su je su zauna da mijina. Sai ya haɗa su ga baki ɗaya ya aura. Ni kuma zan da gida in ci gaba da zama tare da ku.
Ƙarfen Ƙafa ya gabatar da ɓoyayyun bayanai da suka gagara gane su. Ƙarfen Ƙafa.
Tana so ta zame mana ƙarfen ƙafa guna.
Mai dabarbar ta fasalin kallon ganewar makallata.
Ina za ka je haka? Na kai kwalliya haka sai ka ce wani sabon.
Ƙarfen ƙarfin ƙara na nesa kajiyo kururuwarta, alheri ko sharri. Ƙarfen Ƙafa, shirin Jamila Umar na Gudu.
Kai, gaskiya Alhaji ba shi da alƙawari baba.
Me kawo ki ofis ɗina?
Ƙarfen Ƙafa.
Ki wuce gidanku, zan zo in same ki.
To idan na tafi gidanmu ya sa in dinga ganin ka? Wallahi ina gab da rasa rayuwata a kanka. Don Allah ka tausaya mu.
A ƙasar kafirai muke?
Wallahi ina son ka kuma sai na aure ka.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi.
Ni ka daina tofe ni.
Ai gari ki bari in miki rukiya. Wataƙila da shedanin da ke jikinki za su fita su bar nan zauna lafiya.
Akwai mafita fa.
To menene mafita?
Ta ji wa'azi mai ratsa jiki.
Ƙarfen Ƙafa.
Ka buga mana zuciya.
Labari da tsarawarsa Saddiqa Habib Abba. Shiryawar shirin Usman Ahmad Usi. Ɗaukar nauyi na shirin Damaris Aje Wakili. Ƙarfen Ƙafa. Bada umarni Sadiq Yan Mafiya.
Gaskiya ne kina son mijin yarki.
Aurensa nake son nai.
Kin yi ilimin addini kuwa?
Amma gaskiya ba sosai ba, domin tallan abinci ya fi karatun nawa muhimmanci a kan.
Jahilci ya fi hauka.
A cikin Suratun Nisa'i.
Dakata malam. Mutane dubu nawa ne suke aikata abin da suke so, kuma sannan sun san ba daidai ba ne.
Yaya ana gaya miki Allah ya ce?
Bayan da za a ka cuce ni ka haɗa ni da Allah ba zai yi ba.
Ubangiji ya haramta mutum ya auri kanwa, sannan kuma daga baya ya dawo ya auri ya, ko ya auri ya, sannan daga baya ya dawo ya auri kanwa, ya haɗa su a cikin gida ɗaya lokaci ɗaya. Wannan haram.
Wallahi sai na aure shi.
Ƙarfen Ƙafa.
Baƙon gari, baƙon gari, baƙon gari, baƙon gari, baƙon gari, ga baƙon gari, baƙon gari, Baƙon gari, baƙon gari, baƙon gari, baƙon gari, baƙon gari. Ga baƙo ya sauka a gari, wa zai tarba? Baƙon gari, wane ne zai masa tarba? To ga baƙon nan ya zo cikin gari. Baƙon gari, waye zai masa tarba? Baƙon gari, baƙon gari, ga baƙon gari, yau ga baƙon gari.
Assalamu alaikum jama'a. Barkanmu da zuwa wannan guri. To wannan taro dai ba wani abu ba ne ya sa na yi a kira mu yi shi, illa wasu abubuwa guda biyu nake son sanar da ku. Na farko shine sanin kanku ne gaba ɗaya. Shekarar da ta gabata wannan kamfanin ya samu riba ninkin ba ninkin. To wannan abu ba zai yiwu ba a ce an samu hakan illa sai kun jajirce kun yi aiki. To jajircewa nan taku da aiki da ku dinga yi tuƙuru shi ya jawo har aka samu wannan nasara. Wannan shine dalilin da nake so in muku godiya.
Haba yallaɓai, wannan ai jajircewarka ne da kuma kyakkyawan halayyanka na kyautatawa manya da ƙanana da kuma biyan su haƙƙinsu. Mu ne da masu godiya a wannan hali, mun gode ƙwarai.
Ƙwarai ko sakatariya, wannan zance na haka yake. Ai ogana na musamman ne. Tun da nake da oga ban taɓa ganin mutum mai tsananin kirki irinsa ba.
Amma na sha gaya maka cewa ka daina ce min oga, ka riƙa kira na sunana saboda ai abokan aiki muke ko? Dukan ku nan gaba ɗaya abokan aiki ne.
Ogana kenan, dole in kira ka da oga. Kana ina ƙaramin ƙani musamman yana da jajircewa, yakan zama oga ballantana kai.
Haka ne. Abu na biyu to da ya sa na tara ku ba komai ba ne illa ko riga kun san iya bakin ƙoƙarin da nake yi tun shekarar ta gabata in ga cewa na buɗe irin wannan kamfanin a cikin jihar Kano. To Allah ya yi. Lokaci yayi da zan buɗe wannan kamfani, mun kammala shirye-shirye, yanzu ma zan je in samu waɗanda alhakin yake hannunsu ne a can Kano a zuwa jibi mu tattauna da su kafin ranar buɗewa.
Alhamdulillah, na daɗe ina jiran zuwan wannan rana. Yau a ce oga ya buɗe kamfani a jihar mu? Gaskiya na yi matuƙar farin ciki.
Haka ne, amma duk da haka a nan za ki ci gaba da aiki, ba za ki je can ba. Ba wani mai tambayar?
A ranka ya daɗe, babu tambaya, sai dai babu abin da za mu ce sai dai Allah ya saka da alkhairi da wannan hidima da ake mana a wannan kamfani.
Yallaɓai, ina da magana da kai idan an gama.
To ba damuwa.
Mai gida, alfarma nake nema kamar yadda ka saba yi. So nake idan ka je Kano, don Allah ka sauka a gidanmu domin iyayena suna son su yi maka godiya ta musamman. Sa'an nan yin hakan karramawa ce a gare su.
Ba damuwa, in Allah ya zan sauka gidanku.
Na gode oga. Allah ya ƙara girma. Hello?
Alo, Aminu, ina jin ki.
Eh, ogan wajen aikinmu ne zai shigo Kano kuma na roƙe shi ya sauka a gidanmu. Baba kaga yana da ƙoƙari, yana da kirki, mutumin kirki ne baba. Shi yasa na roƙe shi na ga gwara ya sauka a gidanmu.
Yawwa, alhamdulillah. An gama. Allah maki albarka.
Dan Allah baba, in ya zo a karɓe sa hannu bibbiyu.
Ai hannu biyu za mu riƙe shi. Da hanyar da za mu yi, za mu wanke kanmu.
Kuma a san duk yadda za a yi Dan Allah baba a haɗa shi da Laba saboda ta yi masa duk abin da ya dace, saboda daɗi wallahi mutumin kirki ne sosai.
Yi shu ƙyale ne ko da ƙyale shi a hannuna. Madalla. To shike, nagode. Nagode. Kai kai kai. Yanzu. Kai. Kai. A'a. Tana ciki, bari in gaya mata. Ikon Allah. Kaga ta mun warke kenan. A mun warke.
Hello? Liba? Yawwa, kina ji na? Ahan. Ogan wajen aikinmu ne zai zo Kano, kuma zai sauka a nan gidanmu. So nake duk yadda za a yi, ki nuna masa halinki na ƙwarai cikin girmamawa da ladabi.
Haba anti, ba mu fara hirar yaushe gamo ba da kuma zumunci, kin fara batun ogonku zai zo?
Wannan maganan da nake miki ita ce ta sa na bugo muku. Idan hira za mu yi ko zumunci ina bugo muku, ko?
Eh, haka ne. Na fahimta.
To, yawwa, kina ji na? Wannan maganan ba maganan wasa ba ne. So nake duk yadda za a yi, ki nuna masa halinki na ƙwarai, kuma ki duk yadda za a yi, ki yi masa abin da duk sanda ya dawo Kaduna zai yaba da halayenki. Ina fata kin fahimce ni.
To, insha Allah.
Alhaji, ai farin ciki ƙwarai da gaske. Mutum mai ganin mutuncin mutane, mai ganin girman mutane. A ce kaman Alhaji Abdulsamad zai zo garin nan ya kawo mana ziyara, ziyarar ma ta wani kwanaki. Gaskiya ina farin ciki, ina kawo shi lafiya.
Ai so nake Ubangiji Allah kawo shi. Su daidaita juna, inda duk suka daidaita juna, ai magana ya ƙare. Bukatun kenan?
Kamar yaya Alhaji?
Ya kamar yaya? Ai haka shine yafi amfani. A ce sun daidaita junansu, ya ganta, eh, ta yi, an gama. Ai da watan kakana ta yanke saƙa tak a jihuna ya daina ciwon ulcer. Ko lokaci a jihuna da maiƙo, bari ga mace gaskiya. Haba! Ai a wannan lokaci bari ga mace gaskiya. Ina da ɗakin nan na wajenki sai dai a ƙara goya wannan. Wallahi a ƙara buɗe shi. Wallahi. A ba ke da ke fata dai kawai. Allah taimake mu.
Wa alaikum salam.
A'a, sauri kake ne? Na ga ka zuba shayi kana sha bayan kuma ga abinci na kawo maka.
A'a, shi shayi ai mabuɗi ne. In aka sha shi sai hanjin ya buɗe. Kin ga idan ka zira abincin ko ina sai shiga ya zauna a mazauninsa.
Haka ne.
Yaya na ga fara'ar fuskar ki ta yi yawa ne kamar gonar auduga, kuma kina cikin farin ciki. Ko da ke tun jiya na kula, mood ɗinki ya canza, a cikin farin ciki kike. Anya kuwa ni dai na san akwai labari. Ta samu ko?
Eh, gaskiya ta samu amma tana dab da samuwa. Yanzu dai ba zan faɗa maka ba, sai nan gaba.
Me yasa ba za ki gaya min ba? Ban cancanci in sani ba ki.
A'a, ba haka ba ne, sai nan gaba. Yanzu bari kawo maka kwaf. Ina zuwa. Kafin ka ci abincin nan.
Yallaɓai, ani na ɗauka yanzu kana Kano ko kuma kana hanya.
Wallahi ban tabba. Tsarin ne canja, ai yanzu kai zaka je ka wakilci ni.
To,
Ka san wannan taron namu da muke yi ƙarshen wata a China ko? A wallahi shine ya taso.
shin kenan har lokacin ya kenan yallaɓai?
Ƙwarai, ni na sha'afa ma. Sai dai da na ga mail ɗazu sai na ga cewa to Ya kamata a ce na tura dai wakili a kanan nan tunda ina da visa, kawai sai na siyi ticket. Gobe da safe za mu tashi in Allah yadda. Kaga yanzu yaushe na shiga jirgi na je Kano na gama abin za na dawo, sannan gobe na yi tafiya. So wanda kaka je wakilce na can. Eh, kuma akwai abu ɗaya. Za ka sauka a gidan su Nafisa ne ba a hotel ba? Na san ka fi son sauka a hotel ko? To wallahi na yi mata alƙawarin cewa lallai lallai zan sauka a gidansu. To kaga tunda ba ni ba ne, sai ka wakilce ni.
Gidansu Nafisa kuma?
Ƙwarai. Ai yin hakan kamar karrama ta ne, sannan kai kanka ai yafi maka security ma da kwanciyar hankali.
Shikenan, yadda ka ce haka za a yi.
Yawwa.
Amma gaskiya wannan mai gidan naka yana ji da kai. Amma sai dai yana so ya mayar da kai kamar wani bawa.
Ba haka ba ne. Banda abinka, idan baya yawan aike na, Allah na tuba, sai mutum ya kwanta a gida ya ta bacci. Eh?
Eh, da hakan, amma kuma baka ganin mun shirya shedul ɗinmu za mu je wani waje, amma ya zo ya karya mana shi.
To ka bari in na dawo sai mu je. Sawun giwa ne fa ya take na raƙumi fa. Ba shi kenan ba.
Ba za ka gane ba ne abokina, sai nan gaba tukunna.
Ka mance kawai, ka bari kawai in dawo ɗin.
Shikenan. Anyway.
Dan Allah ki karɓe shi hannu bibbiyu.
Insha Allah mom, dama mun nan gidan ai mun saba an san bakin mu hannu bibi, musamman ma ni da ke.
Ban gane musamman ke da ita ba. Kazancin banza. Gidanku. Ni ba da karɓar hannu baki hannu biyu? Na ce ni ba ni karɓar baki hannu biyu? Eh? Duk abin da kuke yi ciki da duk abin da za ku yi a nan gidan ai da sahalewa na. Ake cewa da ke da ita kuna karɓar baki hannu biyu.
To Dad, ko akwai wani abu na daban a cikin karɓar wannan baƙon?
Ma akwai, nan gaba za mu sanar miki.
Kai wani lokaci ba wurin nan fa, bari ga maki gaskiyar magana. Girman kajin gidan gona ne. Kawai ba. Ke, baƙo ne zai zo gidan nan. Idan baƙon ya zo, ki girmama shi, ki saki fuska, ki san yadda yake da iyarki a can. Abubuwan da yake bayarwa, wallahi ko mijinta da ya aure ta baya mata. Mijin ma da ya aure ta shi yake bashi komai da komai. Ko ba haka aka yi ba ne? Yake aiko mana da wani abu nan. Balle a ce kuma nan mu ne abin nan. Sai fa dai mu ba wani saƙon shi, ba za mu ba wani ba wai ba mu saƙon shi ba. Za ki mana shi ne, za ki ɓara mana da gari sha sha sha.
Gashi yanzu yanzu ta yi magana cewa mun fi karɓan baƙi, nan da nan kai fushi, kuma hakan ne ba.
To abin da aka miki da tashi jiki. Kan baƙo ya
Baƙon gari, baƙon gari, baƙon gari, baƙon gari, baƙon gari, ga baƙon gari, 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 ga baƙo ya sauka a gari, wa zai tarba? Baƙon gari, wane ne zai masa tarba? To ga baƙon nan ya zo cikin gari. Baƙon gari, waye zai masa tarba? Baƙon gari, baƙon gari, ga baƙon gari, yau ga baƙon gari, baƙo a cikin gari, ga baƙo a cikin gari.
Shigo a hankali. Wurin namu ne. Shigo a hankali. To, so sanda zuwa. Sanda zuwa, sanda zuwa. Ida da kuɗi kan aje shi can daban. Barka da zuwa.
Yawwa.
Ya hanya?
Wallahi lafiya lau.
An zo lafiya. Ka ga yadda hanyar namu ya zama. Wallahi mu an yi ai in ba ma irin kun ba. Ba wani taimako da muke samu haka ake yi yau har a samu hanya mai kyau. Sai su ce za a yi za bai ake yi ba. Wallahi Allah ya shi ma albarka.
To Alhaji. Kuma sun ce a gaggaishe ku.
Kuma nan wurin da kake ganin kamar haka ba nan ne zaka zauna ba. Akwai wurin ka a ciki. An gyara wurin abin da haje wannan shashashe ita ba da abin take. Na kwana bata ba. Ba kama ganta kenan a waje ba.
Ban ganta ba.
Ah, za ka ganta. Dan karatu ne ta fara dai ya ɗan yi zurfi karatu. To wasu abubuwan ne kuma suka dan shiga, to kuma ya kasa yadda lamarin yake. Wallahi uwar ta faɗa ta faɗa, to da yake yarin ne akwai ta da girmama mutane. Tare da kirki. Inda za ku zauna da ta awa 2 awa 3 da ita sai kaga wani ci gaba ya same ka akan duk wani lamari naka. Yariya ta taso wani na sha'awanta kaza kaza ce ai ga dan ce ku batta akwai lokaci ta kanta ta ce wane shi da an gama. Wallahi da za ta biyo uwar, Allah ya taimake ta biyo uba. Wallahi hancin guda in ga maka wannan magana. Yariya ai kirkin ta ya isa. Wallahi a'a Allah ai mun gode Allah.
To na gode. Na gode Allah saka.
Kayan abincin ka da komai yana ciki. An ajiye maka wurin da zaka zauna ka huta.
Ba matsala. Ina godiya kuma sosai da irin wannan tarba da aka yi a gare ni. Na gode Alhaji.
Ka wuce nan. Wallahi ba abin da za mu ce sai mun gode Allah. Mun gode Allah. Za a kai ka akwai da abubuwan da lemo da komai an ajiye can irin naka.
To ba matsala, ina godiya ne.
A ai ƙara aje a huta.
Na gode sosai Alhaji.
Ƙara aje a huta.
Na gode.
Wallahi. To da hana ce a kira saboda ka zo garin ba wannan armashi ba daɗi. Na ce aje a kira Jafar mai garaya, ta ce ina aiko daga can ba ku kula da wannan.
Luba, don Allah ki tarbi baƙon nan da mahimmanci. Ki je masa a matsayin mace mai wayewa wanda ta san kanta.
To mom, na fahimta duk da ban fahimci abin da ke ƙarƙashin zancen ki ba.
Kar ki damu, nan gaba za ki fahimta.
Ok, aiki ne wai har da ce mun wai in canza kaya.
A'a, to, in ba ki canja kaya ba me za ki yi? Da Allah da fara'a kira ki shiga.
Na ce wane sunan ka yaro? Wai dan Abba. Na ce dan Abba haɗa rigima ne da shi kan nan nashi kamar dutsen guga. Zan ƙara maka zancen dai.
To a dawo lafiya.
Na yi ni.
Lafiya.
Baƙon gari, ga baƙon gari, baƙon gari, baƙon gari, baƙon gari, baƙon gari, baƙon gari, baƙon gari. Ga baƙo ya sauka a gari, wa zai tarba? Baƙon gari, wane ne zai masa tarba? To ga baƙon nan ya zo cikin gari. Baƙon gari, waye zai masa tarba? Baƙon gari, baƙon gari, ga baƙon gari, yau ga baƙon gari, baƙo a cikin gari, ga baƙo a cikin gari, baƙon gari, yau ga baƙon gari, ga baƙon gari, ya sauka a cikin gida, ga baƙon gari, ya sauka a cikin gida. Baƙon gari, baƙon gari, baƙon gari, baƙon gari. Baƙon gari, baƙon gari, baƙon gari, baƙon gari, baƙon gari, ga baƙon gari, baƙon gari, baƙon gari, baƙon gari, baƙon gari, baƙon gari.
Wato za a je a daddaba abubuwa sai a ga gari kenan.
Wallahi za mu je mu duba aiki.
Wallahi alhamdulillah. Alhamdulillah. Ai dai duk wani abubuwa da ya abinci an abin nan ko.
A komai alhamdulillah.
Sai dai ai haƙuri da mu.
To ba matsala.
Eh, sai ai haƙuri. Duk abin da aka gani mun yi sai a dan bashi a haka.
To shikenan.
Eh, wallahi tallahi, wallahi tallahi.
Kar ka damu baba, na gode sosai. Kar ka damu baba.
An gode ƙwarai da gaske.
Ni bari in sauri in wuce wajen aiki in duba yadda aikin ke tafiya.
To, ba da wani abu da ake buƙata ko?
A'a, ba komai.
To shikenan.
Ya mutu.
Ya dalla. Eh, ɗakin nan gurin ka dai.
Eh.
Za a abin da sai yariya sai dan gyaggyara.
To shikenan baba, na gode, godiya nake sosai.
Eh, eh, sai ta gyaggyara maka ta komai da komai.
Ba matsala, bari in sauri in je saboda.
Eh. To madalla. A dawo lafiya. A dawo lafiya. A'a. To, shiriri ta kuma. Eh, tana ko tana ciki? Za ta gyara masa wuri. Ba ka ba sai ta ɓara wanda komai da komai. Cikin da son kwalliya.
Ki je ɗakin baƙo, ki shashshare, ki goge ko ta ina, don ya kusan dawowa. In ya dawo ya san lallake kika gyara wannan wajen.
Haba mom. Sai ka ce wata matarsa. Eh mom, haffa kina ce mun wai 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 baƙo na kusan dawowa ba mom. Ba mom.
Haba Luba, ai baƙonka annabinka.
Mom, gaskiya wannan abin fa kaman ya fara wucewa fa na baƙunta.
Ke. Hakanki. Sha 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 banza. Ka sha sha sha. Dama maganar muka kenan. A kuma fahimci juna ya nuna na ƙaunar ki na son ki. Ku kasa soyayya wanda ba wanda ya ga irin wannan soyayya duk ƙasar nan. Ya ɗaura aure da ki. Eh?
Saboda Allah. Yanzu so kike ki zuba mana ƙasa a ido.
Ba da to idan kuma shi baya so na ko kuma ni ina da wanda nake so kuma fa.
Da wanda kike so, da wanda shi baya so, duk na ɗauka a kaina ne. Duk ku zubar da su na banza ne wa'innan. Shi na baki ko ki so shi ko ya so ki ko ma me ba abin da ya mun zafi.
Kuma dole ita ma ke ma za ki so shi.
Shashashan banza ba. Wani gobe sa wata zulun boli ga ta ce Barau ne dankali.
A'a. Har da kuka?
Yanzu ya zo sare kira kuka. Yanzu ya sare kuka kuka.
Ka ji min ya. So take ta watsa mana ƙasa a ido.
Baƙon gari, baƙon gari, baƙon gari, baƙon gari, baƙon gari, ga baƙon gari, baƙon gari, baƙon gari.
Ah, ina ta magana baka ji ba.
Eh.
Fita za ka yi?
Wallahi fita nake so.
Ba to ka haɗa kanmu na iya sai in raka ka.
To gashi na gode sosai.
Yawa.
Sai dai har yanzu baki faɗa min sunanki ba. Don na ga alaman ke ma kina da kirki, kin biyo halin 'yan gidanku har da yayanki sakatariya.
Kaga, duk da babu abin da sunana zai kare ka da shi kuma babu abin da zai rage ka da shi. Ban san meye za ka yi da sunana ba, amma ya zama dole in gaya maka domin in ban gaya maka ba zai sa ni a cikin matsala. Sunana Lubabatu.
Kai, Luba suna mai daɗi. To na gode.
Mu je. Ah, bari har ka fito za ka tafi ba.
Luba, wallahi na ma kusa makara, sauri ma nake wallahi.
Na ɗauka yau za ka je gurin aikin ba ne.
Wallahi tallahi dole zan tafi, makara ne yasa ni.
Ok.
Wallahi aiki ne ya min yawa jiya ban yi bacci da wuri ba.
Ina?
Sannu, ina wuni.
Ok, lafiya ƙalau.
Ka shiga ciki ina zuwa bari in raka shi.
Baƙon gari, baƙon gari, baƙon gari, baƙon gari, ga baƙon gari.
‘Yan mata a dangare. Ah, ikon Allah. Yana kusa na a gaba sai kallo na kuke ta yi. Me haka? Wallahi kun sani a gaba sai kallo na kuke yi. Ba dai wani abu ne ko?
Ke wannan bako kuka yi a gidan naku?
Wallahi dan wani aikin sai yayata ne ogansu ya zo. Wallahi in ga miki shine tun da ya zo gidan nan. Iyayena suka sani a gaba wai lallai lallai sai na so shi. Kuma kin san wani abun mamaki ni tun da ni ko kallon shi ma ban san yi ko burge ni baya yi ba.
Ai kuma gayan gashi nan gentle ya haɗu wallahi.
Ah, to.
Ke kin ga in ba kya son shi sakar min shi, ni ina so.
Yi?
Kuma akwai ki da shiga shara ba shari.
Ba wani shiga sharo ba shanu.
Allah a duniya ce, kin ji Maryam da wani magana.
Mu ban maganar nan kawai mai abin da ya kawo mu.
To, labarin ankon nan.
Assalamu alaikum. Sannun ku fa.
Yau ya kake?
Lafiya ƙalau. A za mu wuce ne?
Eh, amma ga ƙawayena za mu bi mu aje su a gida.
A to ba matsala mana. Ba.
Baƙon gari, baƙon gari, baƙon gari, baƙon gari, baƙon gari, ga baƙon gari, baƙon gari, baƙon gari, baƙon gari.
Oga, ka aika a kira ni. Akwai abin da kake da buƙata ne?
Bana buƙatar komai. Sai dai ina so in maki wasu 'yan tambayoyi, amma idan za ki ba ni aron lokaci. Zauna?
Ina jin ka, ba sai na zauna ba. Kawai ka faɗi duk abin da za ka faɗa, saboda ina da ayyukan da nake a cikin gida.
Allah ya baki haƙuri. Zan faɗa ɗin. Kin san Hausawa suna cewa yaba kyauta tukwici. Dama ina so in yaba kyawawan halayenki ne, sannan kuma in faɗa maki sirrin da ke cikin zuciyata.
In za ka faɗa, ni fa zan wuce, wallahi zan tafi. To shikenan, bari in gaya maka. Ka tattara wannan ƙananan ƙananan buƙatun naka ka watsar. Saboda ina da abubuwan da nake yi, kuma abubuwan da nake da su yanzu a cikin zuciyata sun fi ka muhimmanci. Domin ni ba zan iya yin wannan yamutsa abubuwan ba. Da Allah, excuse me.
Sai in rasa inda kanki yake, in rasa dabaran ki ina yake. Duk karkarar ƙasar nan kakaf kan ka samu irin wannan mutumin da wahala. Yau ki ne take ba mu labarin duk abubuwan da ke faruwa. Bawan Allah nan yana mata kowane irin abu. Mijinta ma duk abin da zai yi a ƙarƙashinsa yake, shi yake masa. Ke in buɗe baki in faɗa maki abin da kowa bai sani ba. Kin san nan gidan? Duk takaban da muke da gidan gaba ɗaya. Wannan bawan Allah ne ya tsaya ya hana ido na bacci ya bar mana komai da komai. Amma ki hauka. Mun samu wata dama kina so ki zama man da damar tamu. Ba ruwansa alheri iri. To amma kin ki ko shi kenan. Wallahi wallahi ki gani na sai je samu gida ke wagagi zan in haɗa ki da ita, in haɗa ki da shi.
Abba wagaji kuma wallahi ya fa yi kan bi ba shekaru.
To ba aure ba ne? Kin san haka? Ha? To in kin san haka ki ba zuciyarki shawara mai kyau. Ki natsu, ki zo a san yadda za a yi. Amma wallahi baki fitar da wani ba idan ban kira maki wagagi in ce ayi da wagagi ba shege nake.
Baƙon gari, baƙon gari.
To ki shawara da fake lokaci guda ɗaya da ki shawara.
In baki kawo shawara ba, na ga maki da zaki. Ina maki magana kira wani abin nan. Wallahi za ta kai mu ga za mu raba rana da ke. Sa ce kun tike ki gaba ɗaya kowa ma ya huta. Kullum kanki jawo da tashin hankali. Na ga maki, na baki dama ne. Wallahi idan baki fitar da wani cikakke ba, a wani ta zan kira. Sha sha sha.
Yawwa, abin da ya sa na kira ku nan don mu yi magana. Sirri ne amma ba sirri ba ne.
To me yasa kika ce sirri ne amma ba sirri ba?
To, sirri ne a zuciyata amma ba sirri ba ne a gurinku. Don ba na tsoron kowa ya ji. Don ba ni da wata matsala. Ummul Kairi, a gaskiya zan gaya miki, zuciyata ta kamu da son Nazir sosai.
Ija. Nazir kuma?
Nazir dai.
Wani Nazir ma tukunna?
Nazir dai, Nazir saurayin Liba. Saurayin Liba kuma baƙon gidansu. Shi zuciyata ta kamu da ƙaunarsa, kuma so mai tsanani.
Cin amana fa kenan Maryam. Gaskiya ni ba za a yi cin amana nan da ni ba.
To ai dama ba wai na ce da ku za a yi ba. Kuma ba cin amana ba ne, zuciyata ce kawai ta sa na gaya muku.
Gaskiya in dai halin nan zaki Maryam, ni ba za a yi cin amana ba, sai dai na ce Allah ya shirye ki.
Allah ya shirye ki.
To, Allah ya shirye mu baki ɗaya.
Dama ina so in baka haƙuri akan abu da na maka ran nan.
Ah, wallahi karki damu. Ba komai wallahi.
Kuma ina ɗan tafar da wani ɗan saƙo ne. Amma ina son kafin na faɗa maka saƙon nawa, ina son ka faɗa min abin da ka ce za ka faɗa min.
Wato dai a taƙaice kina so in fara faɗa maki sirrin da ke cikin zuciyata kenan. A gaskiyar magana kai tsaye ba tare da doguwar magana ba. Kyakkyawan halinki su ne suka buɗe min fadan zuciyana, suka dasa min ƙaunarki. A gaskiya na matuƙar kamuwa da sanki.
Da gaske? A gaskiyar magana shine tun daga ranar da na fara yin ido biyu da kai, zuciyata ta fara tunanin buɗe maka wani fegi na daban naka. Amma sai dai kawai ina tsoro kar in zo in ɗauki kaina in kai inda za a wulaƙanta ni. Shi yasa na ce bari in ɗan dakata tukunna.
Ai wallahi in faɗa maki gaskiya, lokacin da na fara ganinki sai da gabana ya faɗi.
Wallahi ina son ka.
Ba na gaya miki ba?
Haka ne Alhaji.
Ai abin da na faɗan nan gashi haka ya zama.
Ƙwarai kuwa.
Mu dai buƙatan mu da masu haɗu gashi sun haɗu. Kuma gashi abin da muke so ya fara haɗuwa.
Ƙwarai wallahi. Wallahi yanzu dai kawai sai dai mu fara shirye-shirye.
Ba batun shirye-shirye ba wallahi ko ba shi ne sai yanzu yanka ta ɗiba. A haɗa kaya mai su kyau. A bayar. Tuwon girma miya sana'a.
Haka ne.
Ba ruwan gida abin da zai kawo.
Yallaɓai, dama ba ka tafi kanan ba ne?
Eh, ban samu tafiya ba saboda wani gaggawan taro ne na haɗu da shi saboda akwai tafiya da zan yi zuwa China sai na tura Nazir je wakilci.
Okay. To sani da zuwa.
Yawwa. In kin gama ki same ni a office.
Okay, sir. Hello? Baba?
Gidan da duk lafiya ko?
Akwai matsala fa.
To, faɗa mun menene?
Eh, wannan wanda ya zo ba shi ba ne.
Eh?
Yaron oga ne aka turo. Sunansa Naziru. Don oga ba sai samu daman zuwa ba, shi ne ya turo shi.
Ya ba faɗa mun tun da wuri ba. Hajiya! Ai bari za kira ki mun ga magana.
To shi kenan.
Bari ga miki baya ta haihu.
Kamar yaya?
Ba shi ba ne wallahi. Sam sam ba shi ba ne, ya rasa shi ya turo.
To ai shi kenan. Tunda na ga so ai sun fahimci juna ko?
Ban gani shi kenan ba. Kaga can banza cin gobe. Shi kenan me? Ya nake shi kenan?
To yanzu ya kake so ai?
Ni ne ma nake so yi ko ya nake so ya kamata mu yi? Wallahi bari in gaya miki wannan magana. Inda aka hau tana ake sauka. Ni ne da shan ai da hannuna ko? Na ɗauka cikin ruwa ne wurin danshi danshi ne. To wala a faƙo ne da shi. Zan dasa wurin da sanyi sanyi yake inda yabanya zai ɗaga gaba ɗaya. Amma barin haka yabanya na bushewa zai. Amma dasa a faƙo? Inda shi a faƙo? Hauka nake yi wawa ne ni? Ba ga duniya ne da ta zama? Haka za a yi kawai. Ya kyauta mana akan wannan shirin. Ki ga mana wannan magana. A'a, ba ruwan ki fidda bakin ki ba abin da zaki kake ce kawai. Ki bari. Ya da ya mafari. Mu ɗauki yadin mu ce fa bushashe kawai. Ba ka da wani dalili. Ai da ni alƙawarin Alhaji na Alhaji ne. Ai jibi aka ce zai zo shi kuma. Yaro dan banza. Ba shi da ke kai na yanzu akan tun zuwa tun da mana cin miya da nama ne. Na kan bari sai lokaci amma yanzu nake tabbatar bashi. Sha'iri zo shi mulmul. Ban sani ba na ɗauka shi Alhaji ne. Za mu warware ta wani hanya ashe ba haka ba ne. To ni zan datsa soyayyan babu shi kuma sauran ta zo ke bata fuska a kira mata dariya.
Kamar yaya Alhaji zaka ce min karin bata
To ki bata wawan banza wa kofi ki bata da ke mahaukaciya ce. Haka ake yi? Ni da ubanta in ke ce ke ka haife ta. Duk abubuwan da muka yi ya kare a banza a wofi. A yau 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 ce kin ji duk abin da kashe wa yaro ya maimaita maka. Ki ba wurin. Je can ki ci, da je ki ci, je ki ci ka ki zo. Dai na ɓace ki ban san yadda za mu kare ki.
Allah ya kyauta.
Na ga kwanaki kina lazimtar kwanakin farin ciki, yanzu kuma da alama kina cikin yanayi na cikin baƙin ciki a kwanakin nan. To, ko ke ma kin canja salo ne irin na sauran ma'aikatan?
Sauya salo kamar ya?
Yadda sauran suke yi mana su mai da gidajensu gida biyu, da gurin aiki da kuma gida.
Oga kana zargi na kenan?
Zargi kuma? To ai in ni ban zarge ki ba, ke za ki zargi kanki da kanki ai.
Lafiya na ganka yau wani iri. Ko akwai wani matsala?
Dole ne ki gani cikin damuwa. Wallahi gobe ne nake sa ran zan koma Kaduna.
Haba, kai kuwa. Dan zaka koma nan da Kaduna shine kai wani iri kamar an yi maka wani abu. Ai nan da Kaduna ai ba nisa, ko ka tafi ai zaka dinga zuwa ko?
Liba, dole ne na damu. Na saba ganin ki ko da yaushe idan na tashi. Yanzu maybe sai sati-sati zan dinga zuwa.
Sati-sati ai kaman kwana 2 ne. In dai har na kai na kawo a cikin zuciyarka, kullum zaka dinga ganin hotona a cikin zuciyarka kuma zaka dinga zuwa muna haɗuwa ko?
Hakkin bayan dariya.
Har kun gama abin da kuke yi a garin namu ne?
A'a wallahi, mai gidana ne ya dawo daga China. Zai zo ya anshe ni ya dasa daga inda na tsaya.
Ok. Ai ba damuwa ko?
Yawwa, kin san wani abu?
Sai ka faɗa.
Mai gidana ina ji da shi sosan gaske. Don Allah ki anshe shi hannu bibbiyu fiye da yadda kika anshe ni. Don Allah ki min wannan alƙawari.
Ka kwantar da hankalinka kaman ka kashe mai gari ranar sallah.
A'a bari, mai gari fa.
Ya mai garin kuwa?
Baƙon gari.